Likitoci, ba za mu rayu ba likitoci ba. Za mu rayu babu injiniyoyi? Ba za mu rayu babu injiniyoyi ba. Za mu rayu ba mu da nurses? Ba zai ba. Za mu rayu ba mu da pharmacist, ba mu da masu haɗa magunguna? Yanzu duk maganin tarin da zaka sha a duniya akwai giya a ciki. Bari in faɗa maka da Hausa ka iya ganewa. Duk maganin asma akwai giya a ciki. Me yasa? Saboda arna ne pharmacist din. In suka zo haɗawa ba ruwansu da me haram me halal. Sai an haɗa wani quantity na alcohol. Don haka da ka sha maganin mura sai kai bacci, sai a ce yana sa bacci. Ƙwaya ka sha, ka yi marisa. Ƙwaya ka sha, ƙwaya ka sha, ka yi marisa. Yanzu jama'a, da muna da matasanmu da suka tsaya suka ƙware a kan chemistry, suka je suka yi biochemistry, suka yi physics, suka ƙware akan abubuwan nan, wannan quantity na alcohol, wannan adadin giya da ake sawa a cikin maganin tari da maganin mura, za su iya nemo wani abu da ya halatta, ko ba haka ba? Sai su kawo, sai su sa. Barin yi muku misali. Masu ɗorin karaya da masu kamun targaɗe da sauransu a ƙasan nan da muka ga sun haife mu, abubuwan da suke karantawa ko dai na shirka ne ko na surkulle. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka ji mutum yana ɗorin targaɗe ko ɗorin karaya, yana kiran sunayen aljanu yana tofawa, shi ma bai sani ba. Da muka zo Gumi ya karantar da mu, sai muka ce to a cire wannan addu'ar tasu, amma a je a koyi ɗorin karayar. In aka zo sai a karanta ta Annabi, sai a karanta: "Allahumma rabban nasi azhibil ba'as washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama." Sai a ce wannan daga bakin manzon Allah ne a cikin Bukhari. Babanka ya koya maka yadda ake kamun kafaɗa, yadda ake kamun kai, amma akwai abubuwa sun shigo wanda akwai biɗa, akwai shirka, sai ka cire abubuwan kai sai ka yi na Annabi a ciki. Ba dan an samu ahli sunna sun shiga fagen ba zai gyaru? To idan musulmi ba su shiga komai ba, jama'a, ba za a musuluntar da waɗannan abubuwan ba.